Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Yayin da fari ya kunno kai a daukacin gabashin Afirka, za mu ga yadda agajin kuɗi a madadin abinci ke taimakawa yankunan da lamarin ya fi muni a ƙasar Kenya. Bangladesh na shirye-shiryen maida dubin dubatar 'yan kabilar Rohingya daga Myanmar zuwa wani tsibirin da babu mutane a cikinsa. Za kuma mu ga irin shagulgulan da aka yi a lokacin auren zawarawa da gwamnatin jihar Kano a Najeriya ta shirya a kwanan nan. Somalia ta ayyana shiga cikin wani bala'i na ƙasa saboda matsalar fari. Makonni bayan nan ita ma makociyarta Kenya ta ayyana nata farin a matsayin wani mummunan bala'i da ke buƙatar ɗaukin gaggawa. Wata hanya da Kenya take ƙoƙarin taimakawa mutanen da suke cikin wahala ita ce hanyar basu agajin kuɗi ta hanyar zamani a madadin tallafin abinci kenan. Ga rahoton Sani Ma'azu.
Shanu a arewacin Kenya ba sa samun isasshen abinci, ana fari a yankin, kuma a irin wannan yanayi suna tunanin ko su sayar da shanun ne. Aika musu da kuɗi zai hana su su sayar da dukiyarsu, kuma ana aika musu da kuɗin ne daga Nairobi mai nisan ɗaruruwan kilomita.
So the red shows the area where we had
Wajen da ke da launin ja nan ne ake da tsananin fari, kuma idan ka kwatanta da abin da muke da shi a bana, za ka ga cewa akwai launin na ja a dukkanin lardunan huɗu.
Alƙaluma da aka samu daga tauraron ɗan Adam suke nuna mutanen da ke da buƙatar agaji na kuɗi daga Birtaniya. Kai tsaye kuɗaɗen ke shiga asusun ajiya na Abdullahi Haji Abdi, kuma da zarar an tabbatar da zanen ɗan yatsa ake bashi dala 25 duk wata. A yammacin Kenya babu fari, amma mutane na fama da tsananin talauci, kuma abin da wata ƙungiyar ba da agaji mai suna Give Directly ke yi kenan. Emily Awino Otieno ta gina sabon gida da dala 1,000 da ta karɓa, kuma tana sayar da man girki.
Pesa ma sani atiyogo e ohala mara en ni aloko
Na yi farin ciki saboda yanzu ba na kashe kuɗi wajen gyaran rufin ɗaki. Zan iya amfani da kuɗin na sai tufafi da abinci na kuma biya kuɗin makarantar yara.
Wasu kuma na amfani da kuɗin ne su sayi shanu da kuma taki da irin noma. Bayan kwashe shekaru 5 ana bibiyan wannan shiri, an gano cewa yana matuƙar rage talauci da ceto jama'a daga matsalolin rayuwa.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Tun daga watan Oktoba kaɗai mutane kusan 67,000 musulmi 'yan kabilar Rohingya daga Myanmar ne suka tsere a cikin Bangladesh. Suna cikin wani ɓangare na mutane rabin miliyan da suka yi ikirarin sun fuskanci musgunawa a cikin Myanmar ɗin. Gwamnatin Bangladesh a yanzu na shirin mai da su zuwa wasu sansanoni da ke wani tsibiri na gabar teku wanda babu mutane a cikinsa. Ga rahoton Suwaiba Ahmad.
Da yawan waɗannan 'yan gudun hijirar Rohingya sun yi iƙirarin cewa an azabtar da su tare da cin zarafinsu a ƙasarsu, yanzu kuma suna zaune ne a sansanonin 'yan gudun hijira na Cox's Bazar da ke kusa da gaɓar ruwan Bengal. Gwamnatin Bangladesh dai ta amsa cewa rayuwar sama da 'yan kabilar Rohingya 400,000 na cikin mawuyacin hali kuma suna fama da matsaloli. To sai dai da damansu na fargabar yin wata sabuwar rayuwa a tsibirin da a da babu kowa a cikinsa kuma babu wani ci gaba.
Muna zuwa wannan yanki kowace rana domin kamun kifi. A lokacin damana ruwa na mamaye kashi 1 cikin 3 na tsibirin. Kwanaki 15 kenan da gwamnati ke aiki a wannan tsibiri.
Ma'aikatar kula da gandun daji ta fara aiki a Jaliyar Char a ƙarshen shekarun 1990. Wasu sun ce 'yan ƙabilar Rohingya ne za su zauna a nan, amma wani jami'in lardin ya ce za a mayar da su ne tsibirin Thengar Char da ke kudu maso yammacin ƙasar. Sai dai kuma har yanzu ƙasar wajen lakwalakwa ce. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce mayar da 'yan gudun hijirar wannan waje zai take musu 'yancinsu na walwala da ma rayuwa da abinci da ilimi.
Akwai buƙatar a gina madatsun ruwa da cibiyar hasashen mahaukaciyar guguwa tare da ruwan sama. Haka ma ana buƙatar ruwan sha.
Gwamnatin ta ce tilas ne a tabbatar an samar da dukkan abubuwan da aka fi buƙata kafin a mayar da 'yan kabilar Rohingya, amma ta yi amannar akwai buƙatar ƙara ƙaimi don tabbatar da kare su ta yadda za su zauna a ƙasarsu lafiya.
Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi sojojin saman Siriya da aikata laifukan yaƙi ta hanyar amfani da makamai masu guba a birnin Aleppo a bara. Rahoton ya kuma yi ikirarin cewa da gangan gwamnati ta kai wa ayarin motocin Majalisar Ɗinkin Duniya hari, inda aka kashe ma'aikatan agaji 14. Ya kuma yi zargin cewa 'yan tawaye sun aikata laifukan yaƙi, sannan sun yi amfani da fararen hula a matsayin garkuwa. Wani sabon bincike ya nuna cewa magungunan da ake amfani da su akan marasa lafiya dattawa domin magance rashin ƙwarin ƙashi mai yiwuwa suna sa ƙashin ya yi ƙarin sako-sako ne kawai. Binciken ya dubi yadda tsarin ƙasusuwan mutanen da aka baiwa maganin karayar da suka samu a ƙugu suke. Sannan ya gano cewa bayan wani lokaci maganin yana iya janyo 'yar tsatsagewa a ƙashin da zai iya rage masa ƙarfi. Sama da maza da mata 1,500 ne gwamnatin jihar Kano ta aurar a ƙarshen makon jiya a wani ɓangare na auren zawarawa da aka yi a jihar. An dai gudanar da shagulgulan bikin a yayin auren, wanda gwamnatin jihar Kano ta ɗauki nauyin duk wata hidimarsa. Ga rahoton da Yusuf Ibrahim Yakasai ya aiko mana daga Kanan.
Yadda aka ringa ƙulla auren kenan a masallatai tun da safe, da kuma yadda aka shafe wuni har zuwa dare ana gudanar da shagulgulan bukukuwan auren mutanen 1,500. An dai zaɓo sabbin ma'auratan ne da suka haɗar da 'yan mata da samari masu auren fari da mata zawarawa, sannan da mazan da ke ƙara aure, bayan hukumar Hizba ta bi matakai daban-daban wajen tantance su.
Tsari ne wanda yake a taimakawa al'umma domin irin abubuwan da suke faruwa marasa daɗi wanda suka kauce wa shari'a addinin Musulunci saboda babu hali da za a yi aure.
Gwamnatin jihar Kano ce da ta ɗauki nauyin yi wa ma'auratan duk wata hidima ta biki, kama daga biyan sadaki har zuwa kayan ɗaki. A yanzu haka waɗannan kayan gwamnatin jihar Kano na kewayawa cikin wannan fili a fadar gwamnati na rarraba wa su amaran da angwaye waɗannan kaya, yayin da su kuma angwayen kaba ga suna ana sun sha fararen kaya, suna cikin farin ciki, sun saurari nasihohi da shawarwari kan yadda zamantakewar aure ya kamata ta kasance.
Gaskiya ina matuƙar farin ciki da wannan rana da ta zo. Wannan ita ce ta biyu, kuma ina kyautata zaton Allah yadda a yanda nake tunani nake roƙon Allah mutuwa ce za ta shiga tsakanina da ita, shi ma ba dan naso ba.
Ina jin farin ciki da duk wanda mai ƙaunata yake ji a duk wannan abu da ake yi, kuma na gode da duk wanda ya halitta wajen wannan abu.
A ƙarshen bukukuwan dai sai da aka shirya wa amaran wata walima inda aka gayyaci masu nishaɗantarwa daban-daban, cikinsu kuwa har da masu bege da ake yawan gayyatar su wajen bukukuwa a ƙasar Hausa. Yusuf Ibrahim Yakasai daga Kano, Najeriya.
To madalla, yanzu kuma sai wasanni. Dan wasan Chelsea Victor Moses ya sanya hannun tsawaita kwantiraginsa da shekaru 2 har zuwa 2021. Dan Najeriya ya shafe kakar wasanni ukun da suka gabata ne a matsayin aro a Liverpool da Stoke da kuma West Ham. Moses ya yi wa Chelsea wasanni 28 tun lokacin da ya koma club ɗin daga Wigan a shekarar 2012. Ya kuma zura wa Chelsea balabale huɗu a raga a bana. Ghana ta bayyana Maxwell Konadu a matsayin kocin riko har zuwa lokacin da za a naɗa wanda zai gaji Avram Grant na dindindin. Israel Grant ya kawo ƙarshen aikinsa na kocin Ghana ne bayan gasar cin kofin Afirka na bana. Konadu mai shekaru wato 44 ya taɓa riƙe muƙamin a shekarar 2014 bayan tafiyar Kwesi Appiah. Ya kuma taɓa riƙe muƙamin mataimakin koci. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Masu sauraro, ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.